A nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa al'umma su ne za su gyara wa kansu matsalolin da suke fama da su, domin babu wanda zai zo daga wani waje domin ya gyara musu. Sanata Ibrahim Shekarau ya bayyana haka ne a wajen taron lakca da ƙungiyar Musulmin Najeriya suka shirya, wanda aka yi wa take da wadatar zuci.
Muna manta da cewar sai mun gyaru, ɗaiɗaikunmu sun gyaru, sannan ne za mu sami shugabanci na gari. Masu girma shugaban malamai, zan yi tsokaci ne da wani hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kullum na kalle shi sai in ga akwai tsoratarwa a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga lokacin da al'umma suka daina yi wa juna nasiha akan abin da yake na daidai da akan abin da yake na ba daidai ba, ya ce tabbas wasu abubuwa guda biyu za su faru. Na farko, wannan al'umma Allah zai sa mata ashararan cikinsu su zama shugabanninsu. Na biyu, zai sa mafi kyawun cikinsu su yi addu'a Allah ya ƙi karɓa. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba.
A ƙarshe Shekarau ya ce al'umma suna mantawa da rauninsu inda suke hango laifukan wasu da kuma jiran wai shugabanni su gyara musu matsalarsu, inda ya ce sai kowa ya ba da gudunmawa don lalubo hanyoyin warware dukan wata matsala da ke addabar al'umma.